الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo wannan wato rana ta uku a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadan, wanda yanzu an ɗauki na uku kuma har ma an ɗauki wato kusa da dab da kaiwa ƙarshensa. Muna fata Allah ya sa mu dace. Kamar yadda muka fara jawabi a jiya wajen buɗe tafsirin cewa mu gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa mu kawo wato rayuwar mu kawo cikin Ramadan, duka wasu shi wancan Ramadan ba su samu shigowa wannan ba. Wasu ma mun san su, wasu kuma ba mu san su ba. Amma duka dai sun so a ce sun kawo wannan lokaci saboda samun falala da fa'idodi da ni'imomi da albarkoki wanda Allah ke yi a cikin wannan watan. Da sai mu gode. Bayan kuma ya ba mu lafiya da za mu iya yin azumi. Akwai da yawa da suka zo kuma ba su da lafiya saboda Allah ya garbe su. Sannan kuma bayan wannan ya rufa mana asiri yadda ake yin azumi kuma ana samun abin da za a ci. Da taimakon Allah ya yayin da wato Ya zamanto Allah shi ke ba mu, kuma shi ke rufa mana asiri, shi ke ƙara mana. Sannan bayan wannan kuma ya taimake mu muke samun gudanar da ibadoji a ciki bayan azumi. Daga ciki akwai ibadar zuwa a saurari abin da Allah ya ce, karanta littafin ko sauraron karatu ko sauraron ma'anar ko duka gaba ɗaya. Domin shiga cikin waɗanda suke muna sauraron karatun littafin Allah daga bakin su alarammomi da suke ja mana baki, sannan kuma da bayanan da magabata suka yi, wato bibiyar su shi yadda suka yi mana bayanin littafin Allah. Yana daga cikin abin da ya kamata mu gode wa Allah madaukakin sarki kai, kuma mu roƙe shi ya karɓi ibadojin mu, ya sa mu kuma da farkonsa ƙarshe. Ko kuma ban manta ba, ayar da Allah ya kawo ya karanto a yanzu, ko kuma ayar da take tafiya. Mun fara karatu wasu ayoyi da suke magana akan wanda muka ce muka gama bayani akan wato shimfiɗa akan Ramadan, sai kuma ci gaba daga inda tafsirin wancan shekarar mu tsaya. Shi ne mun je ƙarshen Bakara mun gama. Za mu tashi Ali Imran. Wannan ayoyi muna karanta su ne saboda bayanin da muka farko yi ranar wato buɗewa da akan wanda mun yi bayanin da wasu lokaci a watan ana wancan rana, ranar shekaran jiya. Kuma yau insha Allah akwai aya da ta rage ko kuma ayoyi, inda aya wato ita ma an makala ta cikin ayoyin Ramadan. Za ka ita ma ta shiga cikin ayoyin Ramadan. Saboda akwai ibada da ake yawan yi, wanda kuma wannan ibada Ramadan aka fi yi ta, ita ce addu'a. Wato addu'a ibada ce, ko kuma an fi yin ta a cikin Ramadan. To saboda haka shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala cikin hikimarsa sai sake ɗau aya da kuma a cikin wato tsakiyar ayoyin da suke magana a kan Ramadan. Ita ce aya.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah madaukakin sarki ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka game da ni, ni ina kusa da su, wato ka ce ina kusa da su. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ka ce ina kusa da su, kuma ina jin addu'o'in su ko kuma roƙona da suke yi. Amma falyastajibu li, an kira na nema, wal yu'minu bi, kuma su yarda da ni. Idan suna so ku karɓa addu'ar bayina, sharuɗa shi ne, ko sharaɗi shi ne, su yarda da ni kuma su amsa. Wato su yarda ni ne mahaliccinsu kuma ni ne na cancanci a bauta ni kaɗai. Sannan kuma ni ke iya biyan buƙatu na bayi, ni ne mai cikakken iko. To sannan kuma bayan nan su yi imani da abin da na aiko manzanni, su yarda da manzanni na da abin da na aiko, wato saƙon. To wannan shi zai sa idan aka yi haka zai karɓa musu abu. La'allahum yarshudun, domin wannan zai sa su zama suna kan, wato suna daidai a kan tafarkin annabawa ko tafarkin magabata. Wannan zai sa addu'ar su ta zama to karɓaɓɓiya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'an.
ودينه إلى الله. Saboda haka sai Abu da yake cewa al-murad min hada ta'ala la yukhayyaru du'a da'in wa la yashghaluhu anhu shay'un bal huwa sami'un. Cewa Allah madaukakin sarki bai kau da kai daga addu'an bawa idan ya roƙe shi, sannan kuma ba abin da ke sawa ya zama to bai saurari addu'an ya biya masa buƙata. In dai bawansa ya cika sharuɗi kuma ya yi abin da Allah ya zama to shi addu'an da ya yi shi ta da abin da ya roƙa. Sai ma da yin cewa fi tarbiyyar da aka cikin wannan aya ko kuma cewa ba cewa mutum inda Allah ya ce yana jin kuma zai amsa, yana ƙwarai kuma mutum ya roƙe shi. Wa annahu la yudhi'u ladayhi. Wa fi dhikri qawlihi ta'ala hadhihi al-aya ala ad-du'a. Ubangiji subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya da ya magana wanda Allah mai sarki ya yi magana addu'a a cikin ta, wanda kuma ita bai da kan siya ta zo da kafin wato ya zo da ita bai da kan siya tsakanin hukunci cewa ana magana azumi ba da ke magana irshadu ila ijtihadi du'a inda ikmal al. Wanda yana nuna cewa ya kamata mutum ya dage da addu'a a yayin da ya kammala ko lokacin ba kuma ya gama azumi, inda ya ce wa inda kulli fitri, yani inda iftar, lokacin buɗe baki, bayan kuma da ƙarshen azumi da baki ɗaya. Kenan duk lokacin da mutum ya zo yin azumi, ya zo ƙarshe za ta fara, wato ya addu'a za ta fara. Sai ce an ibn Amr قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الصائم دعوة مستجابة. Yace mai azumi lokacin da yake ana karɓar addu'a. Da ya roƙi Allah, Allah yana karɓar addu'a. Amma kan manta shi ya ce ya sai ne ya karɓa ni, wato su karɓa mini kuma su imani, kuma su imani da su imani da ni a matsayina na wanda na halicce su, kuma su da manzanni na da na aiko, kuma su bi abin da manzannin suka zo da shi. To wannan sharuɗan nan, amma duk da haka an yi alƙawarin cewa sai da da'awa mai azumi lokacin buɗe baki ni addu'a ana, wato alƙawari aka yi wa azumi. Yana daga cikin kyautar da ake yi wa mai azumi shi ne ana karɓa addu'arsa lokacin azumi. We should thank Allah subhanahu wa ta'ala for our us to witness the and also the despite that we have been is allow through His mercy to be among us witness the tafsir. Be with us only that tafsir. There is a great reward. In fact, last time we narrated a we in this Prophet sallallahu alaihi wa sallam was accommodating was in the mosque and the was his mercy that will appoint or he will send out his decrees and he said a lot of things about that. So we should thank Allah for that. And in continuation, he said, since we are discussing about we've been moving towards the of verses, but we came across a verse which is specifically talking about your invocation towards Allah subhanahu wa ta'ala, which you are asking Allah all the time. So I said, There is nothing wrong in this because during Ramadan time, we used to supplicate to Allah more than any other. What makes this ayah to be in between the first week of the fasting of Ramadan and the last. So it's an opportunity for us. It is still reminding us. The verse is standing here like a reminder, reminding us that we should not forget ourselves or loved ones, or even the country in life. We should be praying for ourselves or for our family and or for our relatives or our friends. So we should not forget dua. In all our schedules, dua must be among the things that we are. That is what the verse is, particularly at this time. So we said, once a servant supplicates to Allah subhanahu wa ta'ala, the verse says, Allah is hearing the person that calls him. If my servant asks you about me, I tell them that أجيب دعوة الداع إذا دعان. I'm hearing the invocation of Allah. But there is a condition that I'm not going to. If at all his dua will accept. The first is to believe in me. فليؤمنوا بي، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. فليستجيبوا وليؤمنوا. Let them answer my call and believe in me. So that is what will make the dua to be accepted. We should believe in Allah Ta'ala, the one who created us, who is giving us all that we need in our life, or who is the one who He told us that He is the owner of the heavens and earth. ولله ما في السماوات وما في الأرض.
ولله ما في السماوات وما في الأرض ليجزي الذين أساءوا بما عملوا ويجزي الذين أحسنوا بالحسنى.
So that the wrongdoers will be rewarded, will be given a deserving penalty, and also the ones that are good ones that are to be given a deserved reward, reward them with paradise. So that's why this verse is very important. Tana tunatar da mu roƙi Allah. Duk abin da kake so, to lokaci yana ya zo da za ka sake duk da cewa ana roƙon Allah ko da yaushe. Addu'a ba sai a Ramadan ake yi ko da yaushe ake. To amma a cikin Ramadan tana da mahimmanci matuƙa, saboda akwai dalilai da suka nuna a kan wannan. Sannan kuma ba ci haka lokacin da ake wata ibada, wato a cikin ana yin ibadodi da suke sawa ita shi kan shi game da aka faɗa azumin kansa. In dai mutum na azumi, to lokacin da yake azumi ana karɓar addu'a. Balle kuma akwai wasu ibadoji da ake yi. Domin a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi." Sai ce, "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil wala in ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa la in sa'alani la'u'tiyannahu." Idan ya roƙe ni zan amsa. Ya ce duk wanda ya yi gaba da masoyina, to ya fito da shi mu gwabza faɗa. Idan dai wani zai zo ya yi, ni Allah ya fito ya yi da ni. Sai ce to, Bayina ko bawana ba zai gushe ba yana wato yana samun kusanci da ni mafi koli kamar lokacin da yake aikin wajibi, yana cikin wajibai. Mutum ya fi kusa da mahalicci sa lokacin da yake aikin wajibi. Sai ce to bayan wannan ba zai gushe ba yana matsowa, yana matsowa har sai na so shi. Amma idan yana nafila, in yana nafila, darajar shi za ta dinga karuwa, zai dinga mutuwa yana, wato ma'ana, ai ya samu daraja mafi ya shigo cikin waliyan Allah. Domin ya ce ba ta abu har sai na so shi. Ya ka Allah da ta in ka shiga masoyan Allah, ba wani abu da kake nema da ya fi wannan waje. Sai ce to in kana yin yaron da za ka mutuwa har sai ka zo kusa da shi kuma har ya so ka. Sai ce to idan ya so mutum kuma, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, zan zama jin sa ne. Sannan kuma wa rijlahu allati yamshi biha, zan zama hannayen sa da yake ɗauka musu. Sannan kuma wa basarahu alladhi yubsiru bihi, zan zama ganin sa da yake gani. Wala in sa'alani, kuma ya roƙe ni wani abu, la u'tiyannahu, zan ba shi. Duk abin da ya roƙa zan ba shi. Saboda ya kai darajar da na so shi, ko ya shiga cikin masoya. To kun ga cikin da ya ce duk abin da yake so ba shi zan ba shi. Sannan sai ya ce wala in ista'adhani, idan ya nemi kariya, ya nemi kare shi daga wani abu da yake tsoro ko wani abu da zai cutar da shi. Don ba abin da ya fi ƙarfin Allah. Dan ya fi ƙarfin da ke ƙarfin Allah, in kana tsoron wani abu ba shi zai kare ka daga ya hana abin da cutar da kai ko me wannan. Idan kana yin nafilfili, to ko kuma shi Ramadan ne kake yin nafilfili. Duk da ana yin tarawih, ana yin sallah qiyamul layl, ana abubuwa. To, kun ga an fi dagewa cikin Ramadan. Kun ga wannan hadisi yana ƙarfafa da cewa kenan addu'a tana samun guri idan ma ka manta to an tuna maka da wannan aya. This verse is something reminding us about the importance of And the hadith quoted is telling us that once someone is willing, or once someone is a true believer or servant of Allah, Allah subhanahu wa ta'ala will ask the person to wage war with him. And nobody can withstand the war with Allah. So he says, top or the maximum position of closeness to me than the time he was using water upon ocean, like the fast of Ramadan. Once he is there, becoming an obligatory job for him to carry from Allah. Allah subhanahu wa ta'ala says, he will be honored as the person at the closest position Allah subhanahu wa ta'ala. And that at the time he is using doing nawafil, supererogatory acts after the obligatory ones, he will be coming closer to me. Once you are becoming nawafil, you will be coming closer to Allah. He says, until I like him. And if he becomes my loved one, I will be his hearing with which he used to hear things, hear. And also I will be his sight, or the sight with which he used to see things with. And I will be his hands, which he used to carry things with. I will be his legs, which he used to walk. This shows that Allah will protect his eye, His hearing, his hands, his leg from corruption or anything that will be him. Not only that, he says, وَلَئِنْ سَأَلَنِي. If you ask me for something or requested anything of me, لَأُعْطِيَنَّهُ, I will definitely give him one from me. I will give him that one. Yes. وَلَئِنِ اسْتَعَاذَنِي. And if he seeks for protection, لَأُعِيذَنَّهُ. I will definitely protect him from what he prayed. Idan ya roƙe ni in kare shi, to alƙawari ne zan kare shi daga abin da ke. Kaga amma shi a ciki an ce in ya roƙe ni. Dan a nuna maka cewa addu'a tana da muhimmanci a rayuwa. In baka roƙa ba, ba sai ka yi. In ka roƙe shi sai ya amsa, in baka roƙe shi ne ya rabu da kai. Tunda akwai da yawa suna cikin kan roƙonsa. Yasa wanda yake cewa wani
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Ubangiji yana cewa, Subhanahu wa ta'ala yana cewa, ku roƙe ni in amsa muku. Ku roƙe ni in amsa muku. Duk banda Allah ne, shi yasa mutum ba shi da wanda yake son kamar Allah. Kai ɗan adam ba ka da mai son ka ne Allah, wanda ya yi ba, shi ne son ya fi kowa son. Wai shi yake cewa fa a roƙe shi ya amsa. Ya ce, bayina ku roƙe ni, astajib lakum. Zan amsa muku. Wanda zai baka abu ya ce yana son ka yi magana zai baka kawai. Kuma shi yana da abin bayarwa. Kuma bai karewa. Shi abin da yake da shi bai karewa. Bai tsoro saboda abin da yake da shi bai karewa. Sai yake cewa ka roƙe shi kawai ya amsa. Shi yasa yake cewa masu taurin kai da ba sa roƙon ma za ku ga su zama dole su kaga wannan yana nuna mana cewa addu'a tana da muhimmanci kenan. Yasa kawo ita tafiya domin a tunatar da muhimmancin ta. To za mu ci gaba da kayan da rage mana kan wato azumi kafin mu buɗe sabon shekara insha Allah. Ta ci gaba da zancen da abin da ta tsaya. A wannan aya da za mu karanta yanzu ya cewa uhilla lakum laylatas siyam.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allahu Akbar. Allah madaukakin sarki ya ce, "Uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum." Allah ya ce, an halasta muku wato biyan buƙata zuwa ga matayenku. Wato biyan buƙata da matanku.
Azumi, amma idan aka yi buɗe baki, to an ba ku dama za ku iya biyan buƙatar har zuwa lokacin da kuma za a sake shirin wani azumi, wato ma'ana lokacin da za a yi sahur. Shi ba za a kuma sake neman wata buƙata har sai kuma rana ta sake fara, wato an sake buɗe baki. Hunna libasun lakum, su matayen nan naku tufafi ne gare ku. Wa antum libasun lahunna, kuma tufafi ne gare ku. Abin da ake nufi, suna rufa muku asiri, kuna rufa musu. Kuna biya musu buƙata, suna biya muku buƙata ta sha'awa. Suna muku abin da ranku ke so, kuna musu abin da ransu ke so. Saboda haka sai aka kira su kamar tufafi, don tufafi yakan rufa mutum asiri. Yanzu duk darajar mutum da girmansa, aka ce ga shi mutum ya faɗi a cikin jama'a, kaga ai asiri. Ma'ana darajar shi sai ya ji shi kunya za ta kama shi. Saboda zai ji kawai kamar tona masa asiri. To saboda haka sai aka ce tufafin ku ne kuma tufafin kuma masu rufa musu asiri, wato masu biya wa juna buƙata. Maganar da yake da ma'ana maganar da masu biya wa juna buƙata. Saboda me? Saboda kun yi aure, kun zama, an halasta muku juna. Kun zama miji da mata. You are free to enjoy your wife during the night of Ramadan. They are supportive, they are lawful for you you cover everything properly. You are the seat of your life. They are your seat of your life. You share your minds and feelings together. You used to help one another. You used to enjoy one another. You used to feel the also feeling of each other. That they are serving as your gloves, and you are serving also like their gloves. علم الله أنكم كنتم تختانون. Allah ya ce, علم الله أنكم كنتم تختانون. Allah ya ce ya san ku kuna yaudarar kawunan. Fataba alaikum, sai ya gafarta muku, ko ya yafe muku, sai ya yafe muku, ya kau da kai, ko kuma ya gafarta muku, wa afa ankum, kuma ya kau da kai daga gare ku. Wato ma'ana, a lokacin wancan lokaci a ba saukar da wannan aya, sun kasance dokar shi ne tsakanin magariba zuwa sallar isha'i ne kawai mutum zai iya biyan buƙatar da iyalansa. Amma daga an yi sallar isha'i, to ba za a biya buƙatar da iyali ba a wancan lokaci kafin dokar da ta sauka. Saboda haka su kuma sai su ke wato neman biyan buƙatar iyalansu ba tare da sun, wato sun yi la'akari da cewa to Allah na kallon su. Saboda haka ya ce kun kasance da kuna yaudarar kawunan ku, ya kuka aikata wani abu da biyan buƙatar da su a ɓoye, amma ya yi muku wannan. All your previous sins are forgiven. You cheat yourself like that, thinking that Allah is not aware of what you are doing. But now you are free. Sai aka ba su dama. Damar da aka ba su shi ne aka ce aka ba shi a yanzu biya buƙata. Bashiruhunna ne ya haɗa komai da komai. Duk abin da mutum zai da matarsa ya shiga ciki. Wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abin da Allah ya wajabta muku nema ko ya halasta muku nema Malamai suka ce, ana su suka ta kamar ku nemi ‘ya'ya na halas, nemi ‘ya'ya na halas kuma ku biya buƙata da su, wato wanda su ne kaɗai aka yi ku biya buƙata da su. Wa kulu washrabu. Sannan bayan wannan kuma an ba ku dama kuna iya ci abin sha, sha abin sha ana nufin daga magariba zuwa isha'i da ku tsayawa. Daga isha'i shi ke da an daina ci abinci, an daina biyan buƙata. Amma yanzu an kawo sauƙi, don haka yanzu tun daga magariba har asuba, ba zuwa isha'i kawai ba. Yanzu za ku ci abinci, ku sha abin sha, ku biya buƙatu tun daga magariba sai lokacin sahur, sai an yi sahur ma an fito, alfijir ya fito. Wato ma'ana an ƙara tsawaita muku lokaci da za ku ci da wasu abubuwan da kuke so. Kenan abinci ka da dama kana iya fara ci wato wani sauƙi ne aka samar ma bayan Allah. Kamar da ake cewa, yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Allah always wants an easy solution. That's why He allows to enjoy yourself and eat and drink and enjoy yourself from the Maghrib time to the Suhoor time. No more stopping at the Isha time, you will now extend it to the Suhoor time. This is to show how merciful Allah over his servant. Allah loves servant heart. That's why it is unfortunate someone forget his Lord or even forget about thanking him. Shi yasa babu asarar da ya ce mutum ma ya manta da godiya. Kamar da godiyar Allah ya karkata. Sai ya ce to, bayan wannan, wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ku ci ku sha har sai farin zare ya bayyana daga cikin baƙin zare. Wato ma'ana haske ya fito daga duhu, hasken alfijir ya fito daga duhun dare. Shi ne ma'anar magana. Wato sai alfijir ya fito. Alamomin cewa gari ya karɓo wayewa. Kuma lokacin da wato hasken zai fara shi, hasken rana zai fara fitowa ya zo. Saboda haka za a iya cin abinci zuwa wannan lokacin. Sai wannan tana nuna, wannan yana nuna ƙarfafa cewa lokacin sahur zai kai har sai idan alfijir ya fito. Zuwa ƙarshen lokacin sahur. Kenan idan alfijir bai fito ba, to ko da mai kiran sallah sun kira sallah alfijir bai fito ba, za a ci abinci. Shi za a ke so masu kiran sallah su dinga sanin lokacin fitowa. Ake zama to insha Allah, kira sallah kawai sai a dakatar. Akwai hadisi kuma Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa idan mutum yana cin abinci yana kiran sallah, to ya yi ƙoƙari ya ƙarasa da yake ci, wato ya ƙarasa cin abinci. Amma idan bai fara cin abinci ba, aka kira sallah, sai ya bari. Ba zai ci ba. To amma duk da haka, dole fa sai in alfijir ya fito ne lokacin ya ƙare. Shi yasa ba a so a ba sa kira sallah lokaci ne ba a yi kiran sallah. Wasu masallatan za ka ga ƙarfe 5 na yi sun kira sallah, sallah asuba ko ta ƙarshe da ya ba. To ƙarfe 5 kan kira sallah, kana da masu su daina kenan. Sallah za a yi kuma da rabi misali. Kaga an kira lokacin da ya yi ba. Da aka lokacin da musamman lokacin azumi sai an kiyaye wannan. Sai an kiyaye wannan.
Sai an kiyaye wannan ka'ida saboda ya zama insha Allah ba a samu matsala ba. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sannan daga lokacin kuma ku ci gaba da azumi ko kamewa daga ci da sha da sauran abubuwan da ci ya yi sauran kame daga gare su har zuwa wannan daren. Wato idan asuba da rana alfijir ya fito, to ku daina cin komai, ku daina shan komai, ku daina biyan bukatu. Ci gaba da azumi na rana, na wannan rana ta gaba har zuwa kuma sai dare ya sake. Saboda haka shi ma lokacin azumin kenan, daga wannan lokacin zuwa magariba ko kuma rana ta faɗi, shi ma ƙarshen lokacin azumin ne. Shi yasa zai zama wani lokaci wata gari ko wata ƙasa sai lokacin sai kuma na wata ƙasa. Misali, inda suke da dare mai tsawo, to sai yinin sai zama gajere. Inda suke da yini kuma dogon yini, sai ga daren sai ga daren. Akwai wanda suke awa 19 suna a yayin da mun awa 20. Yawwa. Ka gani, wayancan su kuma na awa 19. Sai dai su yi daren su awa 1 ne. Kaga yinin su ya fi tsawo. To ire-iren wannan tunani yana nuna cewa ne ana da lokacin da alfijir yake shigowa. Shi ne hikimar kawo wannan bayani na ɗaya, cewa mutum zai yi la'akari da wannan saboda ko da zai samu kanshi. Shi yasa wani lokaci mutum zai iya yana cikin jirgin sama da yamma, ana tashi sama kawai sai aka kawai rana ta faɗi. Ba ta an tashi kawai waje za tafiyar da ake sai ake keta waje sai aka kawai lokaci ya yi na buɗe baki. To malamai suka ce ma damar a daidai wannan lokaci suna cikin jirgin ne, shi kuma shi direban jirgin bai yi haka don ku samu damar buɗe baki ba. Tafiya ce take ku haka kawai. To sai ku ci abincin ku kawai. Kun tashi daga asar da kuka tashi kawai cikin minti 40. Ga kuma waje kuma ga shi lokaci ya yi. To ga shi lokaci ya yi. Sai suka ce, in dai wannan lokaci ya yi kuma ba da gangan aka yi wannan don a kawo musu sauƙin ba. Mutum ya samu sauƙin da ci abinci. Sai suka ce, saboda ba ku, wato yanayin tafiya ya kai muku wannan, idan ma kuna azumi a tafiya. Amma in mutum ya ajiye azumin ma bai ya tafiya, to dama ya fi to ya samu sauƙin tafiya ke. To amma kuma ba za a iya zama ba, za a iya zama ƙarfe 6 ku tashi, kuna keta wani suka ga kawo, suka ga gari kuma sama ta tare da alama lokacin faɗuwa da sauran. Yanzu ba za ku ci abinci ba, har sai an kai garin da rana wajen faɗi kenan. Wannan shi ne abu, wato abin da wato lajna, wato fatawar lajna duniya sun yi alaƙa cikin wasu abubuwa ba su faru ba, amma yanzu to kuma su ma na neman hukunci za a ɗora su a gaba. Yana cikin abubuwan da ake dubawa dokoki da yawa wanda suke sannan su ce to kaza za a yi, kaza ne. Almuhim dai shi ne an sauƙaƙa mana gane lokacin da za mu ci abinci da lokacin da ba za mu ci abinci. An ce mana kawai yi la'akari da hudowa alfijir wajen dakatawa, biya da amfani da faɗuwar rana wajen cin abinci. An sauƙaƙa mana abubuwa saboda ka kawo fitila ne, to yaushe za mu, daga yaushe zuwa yaushe za mu tsaya, daga yaushe zuwa yaushe za mu ci. Sai aka sauƙaƙa mana, aka ce daga lokacin kaza zuwa kaza, daga kaza zuwa kaza, shi ne ka ba da ya ci da jira kawai. Shi da ɗan dama mai kiran sallah sai lokaci ya yi, dama da ka kiran sallah da nan ba ka abinci. Saboda bai kiran sallah ma sai rana ta faɗi da daga ka samu wuri. Shi yasa ka ce dole su kuma su tabbatar sun san lokacin faɗuwar rana. Ka zuwa kira sallah ba lokaci.
Ko kuma kai ka ce za ka yi gaggawa, ba kira sallah ba ka kama ci abinci. Yawanci akan samu kuskure. Shi yasa ake so a samu balance tsakanin masu sallah da kuma abin da ake dubawa na tsari da ake yi. Za ka iya samu na'urori wanda suke ba da lokaci da lokaci, amma duba kamar yadda aka cikin wasaniya, to zai taimaka wajen ba za a samu mutane ba. Saboda haka sai ce, ثم أتموا الصيام إلى الليل, sannan sai ku ci gaba da azumin ku zuwa dare. Wato, yau sai da manzo insha Allah, ka sake samun dama kuma dare ya sake, ka sake samun dama ci gaba ci sha gaba ibada. You continue with your fasting. That is the time. The time of ending of sahur, you begin your fasting, till the time of iftar again. That is the night time. When the sun sets, night time ended, you now begin eating again, enjoying the lawful things you allow at that time, using the opportunity again. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون. Nan an kawo kuma wani hukunci game da abin da ya shafi itikafi, maganar itikafi da itikafi kuma shine ibada da ake yi lokacin azumi ko kuma tare da azumi. Itikafi ba a yi sai da azumi. Sai dai malamai suka ce za a iya itikafi a kowane wata in dai ana azumi. In dai wato mutum yana azumi zai iya itikafi. Kuma daga kwana 1 zuwa sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi wajen kwana 10 yana itikafi. Wato ma'ana, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yawanci a goman ƙarshe ne ya itikafi ko matansa ma, kuma an ga bayan rayuwarsa ma an ci wato goman ƙarshe da ƙarshen azumi. Saboda haka za a yi itikafi, ana itikafi a goman ƙarshe. Amma wanda itikafi da ake yi, adadin kwanakin ne da aka yi magana cewa malamai sun ce ba a iyakance adadin kwanakin ba, amma dai dole sai zama da kwana ɗaya. Ba za a iya itikafi na rabin yini ba, ko na yini ko rabin yini ba, sai cikin kwana. To amma a itikafi zama a masallaci ana ibada, shi ne ake nufi da itikafi. A zauna a masallaci ana ibada, ba fita, ba yawace yawace, ba zuwa kasuwa, ba zuwa komai na duniyar da ka bar shi kuma lahira. Shi ne ake nufi da itikafi. Daga sallah sai karatun Qur'ani sai tasbihi da istighfari da waye waye. Ka mai da rayuwarka maganar duniya ka ɗan ajiye ta tukuna, ka kawo daga baya, amma yanzu ka kai fakin ɗin ta gefe. Sai dai abu na dole kamar abinci, za ka iya fita da ko abin sha, irin wayannan abubuwan da suke wato life necessities. You can't live without those things. You are in need of those things to survive in your life. You must consume them. So all the essential of these things that are the life necessities, you turn your back or turn away from all the worldly things. You now face your life will now, you will be facing the spiritual life. Everything will now be focused in the next life or in what you do for your next reward or for your life after this. Everything you do there will be for the life to come. That's why we pray, we do the recitation of the glorious Quran, the supplications, the istighfar and other things that are Part of ritual acts in the mosque. Duk wani abu da ba wayannan ba, zance mara kyau, mara amfani, maganganu masu muni ko masu illa, ko hirar da ba ta da amfani, ba wata hira ta maslaha ko ta sulhu ta kawo wani wato ƙara jin tsoron Allah ko nasiha ko wani abu ba irin ba. Wani abu da duniyanci ba a gane shi, a fuskanci lahira kawai. Daidai yake lokacin da tafiya abubuwa suna zuwa shigowa cikin sai zama itikafin yana cikin abubuwa da ba. To itikafin da mutanen da suke yi sai ya kuma yin gidan ibada. Yanzu mutum na itikafi kuma zai sa ya saurari rediyo, ko kuma ya sa labaran duniya, yana jin abubuwa a ya ce yana cikin gudu a shi a cikin masallaci yana, ko kuma ce abu ne ba ai mun ka da su kuma itikafi yake ko wani abu da ya kamata ba shi da abubuwa irin wannan bai halasta ba. Ko kuma maganganu banza marasa kyau, ko kuma mutum ya je ya biya buƙata da iyalin a lokacin da yake itikafi, duk bai halasta ba. To shi ne Allah yake cewa, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. You should not near them when you are in seclusion. You are confining yourself in the mosque, doing itikaf for your spiritual life to be refreshed, to be refreshed. You are looking for His favors and blessings. You are asking Allah to better your health, your wife, or the purpose of fulfilling your feeling. You take you do enjoyment, you do your wife enjoyment. Duk wani abu da aka yi jin daɗi ba ko me ya jin daɗi da mata bai ba. Abin da ake so kawai shi ne ka dukufa kana neman kusanci da Allah kawai, shi ne abin da aka yi. To aka yi kuma da wasu yau bayan wannan kuma, daga azumin ƙarshe ya ƙare, to wato ranar ta faɗi azumi na ƙarshe, to shi ke nan da an fita daga itikafi ke. An fahimci in rana ta faɗi azumin ƙarshe, to an fita daga itikafi, ko da mutum na masallaci. Da haka zai iya wasu abubuwan sa da zai iya fita ya wasu abubuwan sa, kuma daga lokacin shi wannan mutum zai iya komawa gida. Ma'abota ilimi sai ce, tilka hududullah, waɗannan iyakoki ne na Allah. Waɗannan abubuwan da muka yi ta lissafa su mun ta magana, dokoki ne na Allah, ƙa'idoji ne da Allah ke so a kiyaye. Da ake nufi da dokoki shi ne abin da ake so a kiyaye su. A yi wanda aka ce a yi, a bar wanda aka ce a bar. Shi ake nufi da iyakoki. Wala taqrabuha, kada ku kusanci abin da ake nufi da
These are the limits of Allah subhanahu wa ta'ala. Not you to go the limits. Max is telling you not to exceed the limits. Don't move on. Or if something said to be a lawful thing, accept it, or enjoyment, except the lawful one. That is what is called hududullah. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم Allah ya ce kamar haka Allah ke bayyana wa mutane ayoyinsa daki daki don su ƙara jin tsoron su gano girman tsoronsa, kuma domin su kiyaye dokokin sai su zama cikin masu tsoron Allah.
Imtithal al-awamir wa ijtinab an-nawahi. Sadar da umarni da nisantar kuma abin da aka hana shi ne tsoron Allah. Fassarar da malamai suka yi wa tsoron Allah ke cewa sadar da umarnin Allah, a nisanci abin da ya hana, shi ne yake sawa a samu mutum ya zama tsoron Allah. Duk da yake akwai ma'anoni da yawa daban. Tsoron Allah ya ƙunshi ma'anoni da yawa wajen malama. Ali bin Abi Talib yana cewa al-khawf min al-jalil wal amal bit tanzil wal qana'atu bil qalil wal istidad li yawm rahil. Shi wannan shi ne tsoron Allah. To amma duka muka duba maganganun da yi, ai duka dai suna nufin dai a sadar da umarni, a nisanci hani, muka dunkule su, abin da za su ba mu cewa mutum ya zama mai tsoron Allah shi ne zama mai bin sticking to the laws of Allah subhanahu wa ta'ala or his instructions is what will make to be counted among the pious ones or the ones that fear Allah subhanahu wa ta'ala or the true believers. Won't be a believer or a true believer continuously be among the ones that his submission to the rules or the rules of Allah. Don haka wannan yana nuna kenan duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, to insha Allah zai zama cikin masu tsoron Allah, mai da aka ce mai
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه، لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
To kamar yadda muka yi bayani insha Allah cewa za mu duba waɗannan ayoyi guda biyu, aya ta tsakiyar nan ta tsakankanin ayoyin azumi da kuma ta ƙarshen har zuwa ƙarshen azumi itikafi. Mun riga mun karanta su, sai dai kuma lokacin ba shi da yawan da ne ko za mu iya kasance lokacin tashi mu ya ba za mu iya shiga sabon sura ba sai gobe Allah ya kai mu. Amma itikafi ba a yi sai a masallacin Juma'a, ba a yi itikafi sai a masallacin Juma'a. Itikafi ba zai yi a yi shi ba sai a masallacin Juma'a. Wannan shi abin da hadisi suka nuna. Duk da cewa wasu malaman suna cewa ba sai a masallacin Makka da na Madina da Kudus. Fahimta ce wasu gungun malamai. Amma fahimta ce cewa duk masallacin Juma'a za a yi itikafi. Wannan shi ne da ake nufi tun daga zamanin manzon Allah zuwa har zamanin Madina. Wato ma'abota ilimi daban-daban suna yin itikafi kuma suna umarni da itikafi, ba a ga wato wani daga cikin da ya hana itikafi. Da bayan wannan kuma, amma masallacin Ka'aba kuma su 100,000 times if it is in the sacred months of Kaaba. Kaga shi yasa wannan hadisi ya restricting ɗin tafiya, ya ce sai ga waɗannan masallacin. Amma wajen yin itikafi, duk masallacin Juma'a za a yi a ciki, amma malamai sun ce ba a yi itikafi a masallacin Juma'a, sai masallacin Juma'a. Wannan shi ne ita ce wato ta wanda ke ko suka faɗi ko kuma malamai da su wato wani shi ne suka faɗi sun yadda ba jayayya cewa masallacin ba za a yi fata sanarwa da sai da masallacin Juma'a. Amma akwai kaɗan da suke ganin sun kuma sai a waɗancan. Doka guda ake gani aka yi haka ne za a hana mutane samun wani gara da aka ce
A Ka'aba za a yi ko a masallacin Madina ko kuma can Kudus. Ai wani har ya bar duniya ba zai yi. Amma ka ce masallacin Juma'a ko wanda gari akwai masallacin. Saboda haka za ka yi itikafi. Da haka wannan ibada ta itikafi ita ma tana da muhimmanci, wanda yawanci ƙarshen Ramadan rayuwar mu ta kai wannan lokaci. Kuma ba wajibi ba ne idan mutum bai ba bai yi ba, tilas ne ba, idan mutum bai yi ba bai yi.
وكيف الحال يا تلميذ؟ جميع الحال في النعم.
جزاك الله أستاذي بدار الخلد ذا القمم.
بها أنهار من لبن وخمر ما لها سقم.